Matsayin ku na shugabanni, ga aikin da muka baku, ga yanda ya kamata ku tafi da shi. Daga lokacin da ka rarraba waɗannan ayyukan, wallahi ina tabbatar maka, Elfaru, za a shawo kan wani al'amari, abubuwa zai sauƙi. Can kuma jami'an tsaro baka hana su aikin su ba, su kuma aikin su yana tafiya bisa ga doka, bisa ga bincike, bisa ga tabbatar da abu kafin su yi. Kuma in an kama, a yi hukunci, kar a bari. Kuma a daina kame na cin zali da ake a tare Bafulatani a kan mashin don kawai ana so a karɓi kuɗi a gurinsa, in ba karɓa ba a je a jefa shi a cikin sel ko a je a jefar da shi a fursuna, a manta da shi. To kaga waɗannan duka zalunci da cin zali da yawa yana faruwa. Kuma jami'an tsaro su ɗauki matakin gano dubben shanun Fulani da aka sace nan, shin yaya ne ake yi da su? Yanka su ake a cinye ne? Ɗaukan su ake a je a sayar ne? Ko me? Dole jami'an tsaro su tsaya su yi aiki sosai, amma bai yiwuwa a ce ƙasa tana da doka, tana da gwamnati, tana da komai, a ce rana guda za a saci shanu wajen 1,700 kuma a ce sun ɓata, ba a san inda suke ba. Yanzu maganar da nake ma, Alfaru, Fulani sun rasa shanu sun fi miliyan 3 don sace-sacen shanu da ake. Fulani makiyaya a daji fiye da 10,000 sun rasa rayukansu don an je ɗaukan shanunsu ba za su yadda ba, za a yi faɗa da su a kashe su kuma a ɗauki shanun a tafi, ko kuma a zo ɗaukan su don biyan kuɗin fansa a yi artaba da su a kashe su, ko kuma a tafi da su a kasa biyan kuɗin fansan a kashe su. Ire-iren irin wannan abin ya sa an rasa Fulani fiye da 10,000 da suka mutu. Yau Fulanin makiyayan ƙoƙari suke ma su fita su bar farfajiyar Najeriya don ba su iya bacci inda suke. Suna nan a daji da matansu da yaransu da dukiyansu, su ba ɓarayi ba ne. To ba su huta a wajen masu satan mutane ba, ba su huta a wajen masu satan shanu ba. Rikicin manoma da makiyaya bai bar su ba. In dabba ta raɗe ta yi ta ci kan hatsi kaɗan, magana sai ya girma. A zo ana cajin miliyan 1, miliyan 2. Idan bai biya ba, fitina, faɗa, a zo a kashe shi da sauransu. Duk Bafulatani da yake daji makiyayi, wallahi ina tabbatar maka, Alfaru, yau bacci yake da idonsa ɗaya a buɗe dan hankalin shi tashe yake. Saboda haka yawancin su wanda suka samu dama ƙoƙari suke su fice daga farfajiyar Najeriya don su tafi inda za su kiyaye dabbobinsu, su kiyaye rayuwarsu. Tunda shi fa rayuwarsa akan wannan dabba gabaki ɗaya take, ita ce abincinsa, ita ce ruwansa, ita ce maganinsa, ita ce komi da komi nashi, ba shi da wani sana'a banda wannan kiwon. Don haka idan ka raba shi fa da shanunsa, wato kamar ma ka kashe shi ne. Da nasa da na iyalansa da wa duka fa akan wayannan dabbobin suke. To ba ka tsammanin mutumin da yake zaune a daji da matansa da yara da dabbobinsa da duk rayuwarsa take kan wannan dabbobin, haka kawai zai je ya tsakulo rikici dan dai a kashe shi a yi fatali da dabbobinsa? Ko mahaukaci ne dai ka san ba zai wannan ba. To saboda haka suna shan wahala a hannun ɓarayin shanu, suna shan wahala a hannun masu satan mutane, suna shan wahala a hannun 'yan ta'adda. Amma wannan ba ina faɗan cewa su kansu ɗin babu 'yan ta'adda ko ɓarayin shanu a cikinsu ba. Yana da wuya a saci shanun Bahilace ba tare da taimakon ɗan Bahilace ba. Saboda haka akwai ɓata gari a cikinsu wanda da su ake haɗuwa ake yin wayannan abubuwan. Kuma kasancewan za a gansu da shanun sata kamar 300 ko 500, matasa kamar 10 ko 20 ko 30, duka suna riƙe da manya-manyan bindigogi, suna tafiya da shanu kai tsaye, in sun samu gwananka za su sa su cinye, bai dame su ba. Sai mutane suke ganin kamar kowane Bafulatani haka yake. Duk inda aka ga wannan fa, ɓarayin shanu ne, su ne suke tafiya da wayannan makamin kai tsaye, ba ruwansu da kowa. Kuma shanun da suke tafiya da su fa na sata ne. Kuma duk inda suke tafiya, in suka haɗa da wani makiyayi da shanunsa, haɗawa za su yi su kora su kashe shi, su ci gaba da tafiya. Mutumin da zai kori shanu ya kashe mai shanu ya ci gaba da tafiya, idan ya samu gwana, ina ruwansa da gwananka? Zai sa dabbobin su su cinye su tafiya su, bai dame shi ba. To wannan ne fa mutane suke ɗauka kowane Bafulatani makiyayi yau yana ɗauke da AK-47, kowane Bafulatani makiyayi in ya samu gwana zai ɓarna. Wallahi ba haka ba ne. Wayannan wanda kuke ganin suna tafiya da manya-manyan makamai da shanu da yawa, an ɗauko an ƙwace wannan shanu ne daga hannun Fulani makiyaya. Kuma ana tafiya, in aka samu wani makiyayi wanda rabonsa ya ƙare akan dabbobinsa, sai a kashe shi a haɗa da shanun kuma a ci gaba da tafiya. Don haka mutane ya kamata su ke ƙoƙarin ware mai kyau, mara kyau daga mai kyau. Dukkan al'umma suna da masu kyansu, suna da marasa kyansu. Haka cikin al'ummar Fulani ɗin Akwai marasa kyau, mafi yawan masu kyau ne. Don haka a daina yin kuɗin goro ga baki ɗaya a ce dukkan Fulani makiyaya abu kaza ne. Yanzu misali, an kama yara guda, an samu yara guda bakwai na Bauchi wanda aka sace aka kai su Kano aka sai da su. Wani ma yana shekara 1 aka ɗauke shi. 'Yan ƙanana aka ɗauke su. Yau bincike ya sa an gano su. Abun mamaki, dukkan wanda suka saci wannan yaran Inyamurai ne, Ibo ne. Shin wannan zai sa kawai a tafi Kano a ce duk wani Ibo da yake Kano ɓarawon yara ne sai ya bar Kano? Ai hauka ne, bai kamata a yi haka ba. Kaga ai ba a yi ba. Dan mutane su sa abin da suke yi. Ba a yi ba, amma kaga Inyamuri ai dan kudu ne. Ai Kano dai zama ne ya kawo shi. To gashi dai an kama su, an sato yara daga Bauchi an kawo su Kano, kuma yaran musulmi ne, kuma duka Inyamurai ne suka ɗauke su, kuma Kiristoci. An samu yaro an cire su. Akwai wani wanda ya ɗauki mataki ya ce zai yaƙi Inyamuri a Kano? Ai hauka ne, ai rashin imani ne. Musulunci ma bai bari ka haka ba, za ka yi ba. Sai a bar doka ta yi aikinta, a je a zakulo su wayannan masu satan yaran daga cikin Inyamurai, kuma a kai su a yi musu hukunci daidai da su, don sauran Inyamurai su tsira. To haka muke son su ma duk abin da ya shafi Bafulatani makiyayi, da Allah a yi ƙoƙari a zakulo wanda ya laifi a yi mar hukunci daidai da laifi shi. Ba wai a yi kuɗin goro ga baki ɗaya a ce dukkan inda ka ga Bafulatani mugu ne. Wannan fa ya sa ana ta kakkashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba a gurare da yawa. Ya faru a Oyo, ya faru a Sokoto, Tangaza da sauransu. A nan Tangaza, ɓarayin shanu sun zo sun sace shanun Fulani sun kakkashe su. Bayan kwana 2 kuma 'yan sa kai kuma suka zo suka far musu cewa su ne ɓarayin, suka kakkashe su. To kaga wannan ɗaukan doka a hannu da kuma rashin imani da kuma ƙyama na kabilanci da rashin bincike. A daina ɗaukan doka a hannu, a bar jami'an tsaro su yi aikinsu. An kashe wajen mutum 200 a Plateau. Dukkan wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin dai, ka san Allah bai bare shi, dan ba abu ne mai kyau ba aka yi. To me ya jawo rikici? Satan shanu Fulani ne. Kuma Fulani da aka ɗauki shanu su aka kashe musu uku, aka kashe musu mutum uku, ai sun yi reporting wa sojoji. Sojoji sun bi maɓarayin sun yi artabo da su. Kuma an karɓo wasu daga cikin shanu. Amma kuma bayan kwana ɗaya kuma sai ga gwamnatin jihar Plateau ta tura Operation Rainbow, kuma sun tafi suna ta ƙoƙona gidajen Fulani suna koransu. Su dai wannan Fulani da aka sace wa shanu suka yi reporting a sojoji suka zo. To kaga ire-iren irin wayannan abubuwa, idan ba tsaya fa an tabbatar da gaskiya, an yi adalci wajen tafiyar da abubuwa ba, wallahi ba a samu yanda ake so. Mu dai ƙungiyar mu mai son zaman lafiya ce. Ƙungiyar mu, Sarkin Musulmi shine uban ƙungiya da sarakuna masu daraja guda huɗu a arewacin Najeriya wanda su ne iyayen ƙungiya. Dukkan abin da muke muna la'akari da su, kuma dukkan abin da muke muna jin tsoron yin abin da za su kira mu su ce mana me yasa kuka yi wannan abin. Don haka daga furucinmu da ayyukan da muke yi muna la'akari da su waye iyayen wannan ƙungiya, kuma ita ce kawai ƙungiya wanda take da demokradiyya a ciki. Ita ce kawai ƙungiya na makiyaya wanda duk bayan shekara 4 zaɓe ake yi. Zaɓe na aka yi yanzu nake shiga, bayan shekara 4 na gama tenuwa ɗina, wanda za a zaɓa ya shigo. Duk sauran ƙungiyoyin nan babu wanda take yin zaɓe. Mutane ne sun je sun ƙirƙiro ƙungiyarsu, suna riƙe da abinsu, suna yin abin da suka dama. Su ɗauki wanda suke so su mai da shi shugaba a jiha, su kori wanda ba sa so. Mu ba mu isa mu yi haka ba. Muna da constitution, jiha ma zaɓe ake. In aka zaɓi shugaba a jiha sai ya yi shekara 4. Sai dai idan wani laifi wanda ya wa tsarin mulkin mu karan tsaye, an tabbatar bayan bincike, sai mu ce mun dakatar da shi. Amma idan ba haka ba, duk wanda muka zaɓe shi daga local government da state har zuwa federal, sai ya yi shekara 4 ya gama tenuwa ɗin shi kafin ya sauka. Amma bayan shekara 4 zaɓe za a sake. Yanzu shekarar nan da muka shiga akwai zaɓen jihohi na Najeriya gabaki ɗaya za mu fara su a ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association. Kuma zaɓe za a yi ko sulhu, dukkan wanda Allah ya bawa shine za mu ba shugabanci, ko muna son ka ko ba ma son ka. Idan al'ummar jihar ka suna so kai suke son kai musu shugabanci, dole kai za mu bawa. Ba mu da ɗan buwa ko ɗan muwa, mai jama'a wanda yake faɗa a ji shine za mu bawa. Yanzu ba lokaci ne da za mu tsaya muna rikicin shugabanci a cikin ƙungiyar mu ta Miyetti Allah ko kuma kowane ƙungiya ta Fulani a Najeriya ba. Ƙalubale da yake gabanmu na al'ummarmu yana da yawa. Dukkan wanda yake shugabanci tsakaninsa da Allah da ya kawo ƙarshen wayannan al'amuran. Yanzu ba lokacin faɗa akan shugabanci ba ne. Yanzu Lokacin haɗa kai a samo mafita daga wayannan ƙalubale da yake tsakanin makiyaya kansu da kuma yake tsakanin manoma da makiyaya. Ya za a yi don a tabbatar da zaman lafiya a ci gaba? Ƙasa dai ba ta ƙaruwa, al'umma kuma kullum ƙaruwa take yi, na dabbobi da na 'yan adam. Wannan ya nuna cewa kiwo na yawo ya kusan ƙarewa. Makiyayan su ma manoma ne, suna buƙatar fili don su noma. Don haka dole fa gwamnati ta ɗauki mataki na zaunar da Bafulatani makiyayi bisa ga tsari wanda ya dace da yanayinsa da al'adarsa. Kar a je a ɗauko tsari na Turawa wanda su sun duba yanayin mutanensu da al'adarsu ne suka yi, a ɗauko a yi tsammanin zai zo ya mana aiki a nan, wallahi bai yi. A tsaya a dubi Fulaninmu ɗin da suke nan, shin ya yanayinsu yake, ya tsarinsu yake? Fulani ne wanda su sun fi yadda da yawan shanu, dan shanun iyayensu ne suka rasu suka gada. Su ma abin alfahari ne su mutu su bar shanu da yawa, 'ya'yansu su gada a raba musu. Saboda haka mutum ne fa wanda ya damu da yawan shanu, ba wai kyansu gaba ɗaya ba. Sai ya samu yawa tukun zai ƙoƙarin ya za a yi su yi kyau. Amma shi abin da ya same su haifafa su yi yawa don abin alfahari ne, kamar yadda aka bar mar ya gada, shi ma ya bar wa 'ya'yansa su gada. Wannan yana nan a ciki. Don haka dole sai ka dubi yanayinsu da al'adunsu kafin ka fito da tsari wanda zai zaunar da su. Kuma yawancinsu cikin kashi 100 na Fulani da muke da su a tarayyar Najeriya, kashi 70 ko fiye da haka ƙananan makiyaya ne, wanda shanun da suke da shi na dangi gaba ɗaya baya wuce 20 ko 30 ko 50. Kana cewa wannan mutum ya je ya sayi fili ya kewaye, ya yi ruwa, ya yi ciyawa don ya kiwon shanu 50, ai kafin ya sayi filin ya yi ruwan ma shanu sun ƙare, inda su zai sayar ya yi. Saboda haka fiye da kashi 70 ba su iya ba. Amma shin kiwo na zaunar da ɗan Bafulatani na makiyayi ɗin, shin wannan ne kawai tsarin? Ai akwai tsari kala-kala da yawa. Sai mu duba yanayin al'adu da yanayin mutanen namu. Sai mu ce nan gashi filin kiwo ne wanda yana doka a kansa ya kai kilomita 50. A zagaye shi mana. A sama mar ruwa da ciyawa a ciki. Ka koya Fulani da suke cikin da ake dasa ciyawa lokacin damuna, ake watsa ciyawa a daji. Daga lokacin da dajin ya zama yana da ciyawa, yana da ruwa, ko ka ce su fita babu inda su tafi. In ka zagaye sai ka musu rajista, sai ka kawo musu makaranta ka sa musu, ka kawo musu kamfanin karɓar madara ka sa musu, ka kawo musu kamfanin sarrafa nama. Su da kansu za su yi kasuwansu a gurin da wajen addininsu da dai sauransu. Babu inda za su fita su zauna, kuma yaransu za su yi karatu. To, saboda haka akwai tsari kala-kala na zaunar da Bafilace wanda za mu zauna mu fito da shi bisa ga la'akari da yanayin Fulaninmu, da yanayin yadda suke kiwo, da kuma yanayin al'adunsu. Amma matuƙar za mu rufe idonmu mu ce kawai Turawa nasu ya ci gaba, mun ɗauko, bai yi. Bature duk inda yake yarensa ɗaya ne, duk in kai magana da kalmar Turanci kowa yana ji a ƙasa. Kuma su gwamnatocinsu suna taimakawa sosai wajen yin kiwo, suna taimaka musu sosai kafin a yi wannan kiwo na zauna. Amma nan Najeriya ina mamaki, sai ka ji suna cewa ai kiwo harkan private business ne, bai kamata gwamnati ta shiga ciki ba. Ko tashoshin mota da gwamnati take ginawa, motar fasinja suke shiga suna ɗaukan fasinja suna tafiya, ai private business ne. Gwamnati ta yi wa masu motar ne don su samu inda za su rinka ɗaukar fasinja suna tafiya suna dawowa. Amma kuɗin in sun samu ai ba gwamnati suke ba, ba aljihunsu suke sawa. Filayen jiragen sama gwamnati nawa take kashewa ta gina? Jirage masu sauka suna tashi duk private ne, duk jiragen kuɗi ne na masu arziki ne. Amma gwamnati ta gina musu don su ba su iya gina ba. Amma kuma ta gina musu don amfanin kansu ne. In sun samu kuɗi wannan jiragen ba gwamnati suke ba ba, aljihunsu suke sawa. Kwalta da aka yi don motoci su rinka hawa suna kai fasinja gudu don kiyaye lafiyar mota, ai kwaltar na gwamnati ne, gwamnati ne ke ginawa. Amma motocin fasinja da suke hawa akan kwaltan in sun tara kuɗin gwamnati suke kawa, aljihunsu suke sawa. Saboda haka ina mamaki wa mutane idon su ya rufe. In an ce a taimaka a bunƙasa harkan kiwo, sai wani su rinka cewa harkan kiwo ai private business ne, bai kamata gwamnati ta shigo ciki ba. Wannan rashin adalci ne.